If you want to become a successful man in this world, akwai abubuwa guda bakwai muhimmai everyone who has succeed da ya taka su before ya ci wannan nasara. Number one, goals. Ka tambayi kanka, me nake so na cimma? Shin ɗan kasuwa nake so na zama? A'a, ɗan siyasa nake so na zama? A'a, malami nake so na zama? A'a, mai mulki nake so na zama? A'a, sarki nake so na zama? Choose a clear goals. If you don't know your goals, da matsala. Number two, decision. Nasara tana fara ne lokacin da ka yanke abin da kake so ka yi. Success starts with a firm a decision. Number three, learning skills. Ba a samun nasara da rashin ilimi. Dole ne ka koyi abin da kake so ka cimma domin burinka ya cika. Da kallon waɗanda suka riga suka yi nasara akan abin da kake so ka zama. Because knowledge is power. Number four, action taking. Ɗaukar mataki. Dole ne ka ɗauki mataki because knowledge baya aiki da kansa. Kai ne za ka yi aiki. Action beat intention. Number five, patience and consistency. Ba a samun nasara nan take. Dole za ka faɗi, dole za a maka dariya, za ka ji ba daɗi, za ka ji raɗaɗi, amma ka sani cewa ba duk wanda ya fara ba ne ke kaiwa, amma wanda bai daina ba, ya tsaya ya haƙuri, shine yake kaiwa. Consistency create a beautiful result. Number six, no excuse. Dole ne ka guje wa uzuri, ka daina zargin yanayi ko mutane ko rashin jari ko babu lokaci ko ba wanda zai taimaka mu. Dukkaninsu uzuri ne. Masu nasara suna amfani da abin da suke da shi. Number 7, self improvement and growing. Dole ne ko da yaushe ka dinga inganta kanka, kana koyi sabon abubuwa, sannan kullum kana tambaya kanka, yau mene daidai, yau mene ba daidai ba, me kuskure na, me zan gyara? Improve yourself every day, never stay the same. Idan ka shirya daina ba kanka uzuri, ka fara da abin da kake da shi, nasara tana jiran ka, mutumina. If you are ready to stop making excuse and follow the step, success is waiting for you, mutumina. Allah Ubangiji ya bamu nasarar baki ɗaya. Sannan mu haɗu a bidiyo na gaba.